Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan ina kan hanya nake karanta mummunan labarin mutuwar Major General Abubakar Rabe a hannun 'yan bindigan da suka kama shi. Wannan babban abin takaici ne, babban abin kash, kuma babban abin tir. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ba iyalin shi haƙurin jure wannan rashi na shi Major General Rabe. Kuma ya kamata 'yan uwa su gane cewa ran general ɗin soja bai fi ran duk wani ɗan Najeriya da ake kashewa a ƙauyukan Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi ko Borno da Yobe ko ɓangaren Kwara da Nasarawa da Niger wanda hare-hare suke ta ƙaruwa a yanzu ba. Ran general ɗin soja bai fi ran lebura, bai fi ran manomin da ake kashewa ba, amma kuma akwai babban darasi a wannan kisa, duk da ran nashi bai fi na sauran al'umma ba. Babban darasin kuma shine cewa 'yan bindigan nan fa suna ga sun yi ƙarfi da ƙarfin gwiwar da za su iya tunkarar kowa su yi masa cin kashi, kuma suna ga sun yi ƙarfin da za su tsokani gwamnati yadda suka ga dama, don suna ga kamar gwamnatin ta gaza wajen yi musu komai. A ce general ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama, suna masa bidiyo, suna masa wulaƙanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa Janaral Raban, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da ƙunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi, amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa general ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba, yau tsawon shekaru nawa da kisan shi. Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa general ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku, za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku, za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna, za su koma kan kwamishinoni, za su koma kan ministoci masu ci da waɗanda suka sauka. Duk wanda yake gani ma shi shafaffe ne da mai, wallahi sai abin nan ya cinye shi, tunda ai ba wanda ya kai general ɗin soja tsammanin shi shafaffe ne da mai, amma ga abin da ya same shi. Kuma rashin tsaron nan kullum ƙara daɗewar da ya fa ƙara lalacewa al'amarin nan yake yi. Kuma tsoron da nake na sha faɗa shine kada fa Najeriya ta shiga halin da waɗansu ƙasashe suka shiga, musamman a wajajen wato Amurka ta Yamma, a Amurka ta Kudu, Southern American countries ɗin nan, ƙasashe irin su Ecuador. Ecuador kimanin shekaru 2 da suka wuce, ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya hau mimbarin siyasa.
Ya ce zai yi maganin cin hanci da rashawa, ya magance 'yan bindiga da ke damun Ecuador. Suka fito suka yi masa gargaɗi, suka ce kar ya ƙara magana a kan shi. Su 'yan bindigan suka ce kada ya ƙara magana a kansu, in kuma ya ƙara magana a kansu za su kashe shi. Ya ƙara magana, wallahi ba a yi sati ba suka je suka harbe shi a gurin kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa. A Haiti, kwanan nan rahoto ya sake fitowa a Haiti cewa 'yan bindigan Haiti, kuɗin da suke tara duk shekara ya fi kuɗin da gwamnatin Haiti take tarawa. Haka Somaliya, kuɗin da Alshabab suke tara ya fi kuɗin da gwamnatin Somaliya take samu a haraji. Mu je mu duba ƙasa irin su Myanmar, yadda 'yan bindiga suka fi ƙarfin gwamnati. Mu duba ƙasa irin su Mexico, inda aka kama manyan shugabannin 'yan ƙwaya ba a ma iya ajiye su a Mexico saboda sun fi ƙarfin gwamnatin, sai dai a kai su Amurka a ajiye. Nan muke so Najeriya ta koma? Mutanen nan suna ƙara samun kuɗi in suka yi, wato suka yi garkuwa da mutane aka biya. Suna zuwa su ƙara siyo makamai da wannan kuɗi, kuma kullum ta Allah da suke wannan aika-aika ƙara samun gogewa suke yadda za a amfani da makami, ƙara samun gogewa suke yadda za a kashe mutum in sun tashi kashewa, ƙara samun gogewa suke yadda za a saci mutane in sun tashi sata, ƙara gogewa suke yadda za su kai hari. Sannan 'ya'yansu suna tasowa suna shiga cikin wannan abun. In fa ba mu magance wannan abun ba, wallahi zai cinye kowa. Za a je inda fa ƙiri-ƙiri 'yan bindigan nan za su fi ƙarfin gwamnati. Kaga kenan yanzu babban aikin sojojin Najeriya shine su tashi su nuna cewa lalle an taɓa janaral. Kowa ya sani Kacalla Muhammadu ne ya kama shi. Suka fito suka yi bidiyo cewa mu muka kama shi. Suka ce ga bukatunsu, yau sun yi sanadiyan mutuwarsa. In har sojojin Najeriya suka kasa kaca-kaca da dabar Kacalla Muhammadu, suka kamo shi kamar bera ko a mace ko a raye a cikin sati 2 zuwa sati 3, to suna nuna cewa za a iya taɓa su a sha lafiya. Kuma wallahi in aka yi wasa, wata ran ministan tsaro ma sai an kame shi. Janarori yanzu ba muna magana retired retired ba ne, su Maharazu, su General Alkali, su General Rabe, wallahi sai an kama mai ran ma in aka ci gaba a inda ake nan. Kuma yan siyasa ba su tashi sun yi abin da ya dace ba, wallahi su ma masu ci da waɗanda suka abin nan da suke ganin sun girma suna da kumbar susa, su shafaffu ne da mai, wallahi wannan abin sai ya cinye su. Ya kamata gwamnati, musamman sojoji da suke yakan waɗannan mutane, su tashi su yi abin da ya dace. Idan gwamnati ne ba su ba su isassun kuɗi ko makamai ba, su fito su faɗa me suke tsoro, me yasa suka yi shiru. In Najeriya ta koma irin Mexico ko Ecuador ko Haiti ko Myanmar ko Somalia, to wallahi kowa sai ya wahala. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba a Najeriya a yanzu ma. Su masu kuɗin nan, masu kumbar susa da 'yan siyasa da manya-manyan sojoji da alƙalai da lauyoyi da wane da wane, su ne za su fi kowa shiga bala'i in ƙasar nan ta shiga ƙasar halin da wasu ƙasashe suke a ciki. Kuma hanyar da muka kama kenan in ba za a tashi a magance wannan matsalar ba. Fata na Allah ya sa mu dace. Janaral Rabe, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa sojojin da suke kai yanzu su koyi darasi daga wurin shi. Muna fata Allah ya gafarta masa. Shine shekarun baya ake hira da shi a rediyo, duk lokacin da aka kai hari ya fito yana cewa ai sun kusa magance matsalar rashin tsaro. Yau ga matsalar rashin tsaro ta cinye shi. Ba ina faɗan haka ba ne dan mu ga laifin shi, a'a, dan waɗanda suke kai yanzu, masu magana da yawun sojoji da masu kula da yadda ya kamata a yaƙi da 'yan bindiga da masu kula da kuɗaɗen makaman da ake fitarwa da masu kula da walwala da sojojin da wato da walwala da albashin sojojin da suke ƙasa, wadda kullum suke kuka cewa ana cutar su, ɗan ƙanƙanin albashi da alawus ɗin ma cinyewa ake ba a basu. Waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su koyi darasi daga abin da ya faru da wannan janar ɗin da janarorin baya, su gane cewa in fa ba su magance wannan abin ba, in bai ci su suna cikin ofis ba, in suka sauka daga ofis wannan abin zai iya cinye su. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake da hannu ta kusa ko ta nesa a wannan matsala, Allah ya magance mana shi, Allah ya warware da aniyarsa, Allah ya daidaita su, Allah kuma ya magance mana wannan matsala, ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidhakirin. Mummunan aikin ka sai Allah ta'ala ya amfani da kyakkyawan aiki sai ya murkushe su. Amma bai yiwa mutum ya shafi ya samu dukiyar haram ya zo ya ciyar da ita, wai tsammanin shi wannan zai sa a kankare mai zunubi. Allah baya taɓa yin haka.
Haka duk wani kamar mutumin da kaga yayi datti ne, yayi kura, kuma sai dai ruwan kwata yana wanka. Ko ya ci ta yanzu ya wanke dattin, za ta wanku? Ai ba ta wanku ba. Shine daidai da wanda ya ɗauki dukiyar haram ya ciyar. Kawai idan kana so Allah ya taimake ka, ya zama dukiyar da zaka yi ce da ya zama mai halastacciyar dukiya ne. Har kullum muna fada, duk lokacin da kaga an ce za a yi alheri, kaga dukiyarka a cikin wannan gurin, to Allah ya sa dukiyar naka akwai albarka a cikin ta. Amma galiban mutanen da suka samu dukiya ta hanyar haram, ko za su yi alherin sai sun yi danganin ido, sai Allah ya sa musu wani hasarar da dole dai aikin ba zai yi kyau ba. Ko kuma yanzu haka za a ga mutum zai iya gina masallaci, kaji ya yi suna cewa ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya yi wani abu makamancin na alheri, amma da yake dukiyan ba ta haram ba ne, sai Allah ya sa wata matsala a cikin aikin. Dole sai kaga ya sa wani ka'idan da zai lalata aikin. To shikenan, dama abin da Allah yake so ya nuna kenan. Domin me? Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. Allah ya ce wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkuthu fil ard. Allah ya ce kaga kumfa haka yake tafiya a sama, amma duk wani abu mai amfani a saman ruwa za a gan shi ƙasa yake yi. Haka duk wani abu mai amfani za ga yayi ƙasa ne. Da haka da abin da ka gan shi yana lilo a sama bai da wani amfani, shirme ne kawai. Allah ka gan shi yana ruwa na ɗiban shi a sama, kai kana taɓa za ga shirme ne. Amma duk wani abu mai amfani sai dai ka neme shi a ƙasa, shine duk wani abu. To haka dukiya take, ta haram ko ta halal. Yanzu a ga mutum zai iya zuwa ya ce to za mu bayar da kuɗi a taimaki marayu, amma sai ce sai an yi bidiyo. To kaga inda Allah ya kama shi matsala. Yanzu kaga da yake Allah bai nufi ya bashi lada ba, to kaga ka'ida ya sasa dole sai ya rusa lada. Me yasa? Saboda wancan dukiyar da ya ta haram ita ta ja mishi wannan matsalar. Ko kun fahimci abin da kyau? Amma mutumin da ya zama na cewa Allah ya nufa, bai taɓa waiwayen abin da ya na alheri, sai dai ya saurari sakamako daga wa? Daga Allah. Ko kalli kisan Annabi Musa mana. Shi yasa duk abin da kai na alheri, malam, kar ka waiwaye shi. Allah yana sane, wallahi inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Wallahi Allah na sane kuma sai ya waiwaye ka. Yasa da Annabi Musa Allah ya tashi kawo kissan sai da ya shayar da wayannan matan ruwa. Yana shayar musu da ruwa ya taimake su. A kissar za ku ji ba a yi maganar sun yi godiya ba, ko kaji? Dala kaji ai magana? Yana shayan musu da ruwan, sun matawalla ila dhulli, kawai sai ya saka ya wuce. Ya koma ya je zauna jikin inuwa, bai jira yaransa masa godiya ko kansu masa ba. Kama hanya kawai ya wuce. Ya je zauna yana roƙon Allah, yana cewa rabbi lima anzalta ilayya min khairin me faqir. Yana cewa Allah, duk abin nan da zaka sako mana alheri, Allah ina buƙata. Bai nemi yaran su yi mishi wani taimako ba, bai nemi kuma su ce sun gode ba. To haka mummunai masu aikin ƙwarai suke, duk abin da suke na alheri ba sa waiwayen mutum. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah ya ce muna ciyar da ku ne saboda Allah, mu ba ma neman ku mana sakayya ko ma ku yi godiya. Idan Allah ya so ya jarabce ka da alherinka, sai ka ba wa mutum kuɗi sai ya ƙi gode maka, sai ya ga ya za ka yi. Haka Allah ya ga dama. Shi wani lokaci Allah ne ke hana ya gode maka saboda ya jarabce ka kai. Sai a ga gobe kuma idan za a sake raba alheri, za ka sa sunan shi ko ba za ka saka ba? To da zaran baka sa sunan shi ba saboda bai ma godiya ba, wancan aikin da kai ya rushe. Wannan shine karatun. Saboda menene yanzu yasa baka sa sunan shi ba? Saboda wancan karan ne bai maka godiya. Da an tambaye ka za ce saboda ai na bashi bai gode ba. Kaga godiya shine ladanka, godiya shine ladanka. To kaka jira a gode maka, ko mutum ya gode maka ko bai gode maka ba, idan mabukaci ne ka sake bashi. Dama wa kake nema ya biya ka? Ba Allah ba ne? Kai dan siyasa ne da kake neman suna a wajen su. Ai ka san shi dan siyasa ne baya abu saboda Allah. Haka idan za a raba shinkafa sai an buga hotonsa an manna a jikin shinkafa. Ya ce to wannan daga honorable wane ne, ga sunansa, to kun gani ni na bayar, na zo zaɓe bai zo. Ko ba haka ba ne? Ai abu da ke faruwa kenan. Ce ni na bayar saboda na zo zaɓe bai zuwa ku zaɓe. Akwai wani mutum da aka ce yawa mutanen shi, shi ba ɗan siyasa ba ne. To amma saboda yawan alherin da yake wa mutanen unguwar shi sai sha'awar siyasa. Shi kawai bai san siyasa, wasu mutane na ruwansu. Shi ne ya yi wa mutanen garin su titi, kuma shi ba ɗan siyasa ba ne. Ya zo yawan mutanen shi ba transformer, ya zo ya sa musu transformer. Ya zo ya kaza ya kaza. Za ka ce to ranka shi dare tun da kai irin wanda abu da za ka fito siyasa, ai za a zaɓe ka.
Kawai sai ya buga poster. Yana buga poster kawai ya zo aka fara zaɓe, sai ya fara zaɓe. Yana fara zaɓe ya ce a kwashe titin. Transformer kuma a katse ta. Ya ɗauki transformer shi ya sa aka kwashe titin. Na rantse maka da Allah, in dai alheri za ka yi a wannan zamanin, to kar ka taɓa kawo wani abu na alheri zai biyo baya daga mutane, kai saboda Allah kawai. Wannan da kai saboda shi, shi zai biya ka. Amma in har kana lissafin mutane ne za su yaba maka kuma su ci gaba da yi maka halacci saboda alherin da kake musu, to kama riƙe kuɗinka, ba za su yi ba. Saboda me? Jarabta ce Allah yake wa masu alheri da wanda Allah yake mawa, domin ya gane gaskiyan masu imani. Kar wannan ya dame ka. Tabbas idan kai abu ba a gode maka ba za ka jawo shi, amma kar wannan ya wannan naka ya yi discouraging ɗinka. Gobe wannan mutumin dai ka sake bashi. Ni yanzu akwai wanda na sha musu alkhairi, akwai wanda wallahi na rantse maka da Allah shekara wajen 5 tun da nake musu alheri ba su taɓa godiya ba, ko ban daina ba. Na rantse maka da Allah, idan na aika abin tabbas in na ji shiru to sako ya je. In dai sako bai je ba ne to za a kira shine to a sako bai zo ba. Amma in sako ya zo to ba za a kira ya godiya ba, kuma ban taɓa denawa ba saboda ba dan su nake yi ba, da Allah nake yi. Su yi ko kasi wani ruwansu ne ai. Su ai abin da Allah yake bukatan a wajensu shine wa godiyan, kuma da ba su yi ba wannan bai shafe ka ba. Kai kuma dama abin da Allah yake buƙata a wajen shine ka ba su, kar kuma ka jira godiyan. Domin ai annabi da ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. To kaga a nan wannan ya shafe su ne da Ubangiji, bai shafe ka ba. Kai kayi abin da Allah ya ce kai, kar ka jira tasu, wannan ka ba su da Allah. Amma yau na rantse maka da Allah akwai mutanen da in aka ba suka ba da alheri ba kai godiya ba, har abada ba za su sake ma alheri ba. Yasa ko kuɗi ya tura mutum na ji bai biyo ba, to na san sako ya isa, to buƙata ta biya, ba matsala, ba matsala. Wata rana zai sake zuwa kuma insha Allah zan mishi. Ba kuma zan mai complain cewa ai na tura ma ba kai godiya ba. Bana wannan. Me yasa? Saboda me? Ban jiran. To ai ba ladan a wajenka nake buƙata ba. Da dai ni dan siyasa ne sai in bukaci me yasa baka yi ba, zan tura me yake cewa, me suna abin ne wannan naka receipt din, sai in ɗauka sai in ce to gashi nan na yi wa mutane giveaway duk ga nan, sai daddada receipt din a shafi na. Yau zan wa mutane giveaway guda 10,000, guda 10, kowa naira 10,000 10,000. Kaga to me ya buƙatar sai ka zo social media kai giveaway? Ba ka da makwabta ne? An tambayi manzon Allah, Nana Aisha ta tambaya ne, wa ya kamata ka kyautata mawa? Annabi da annabi ya faɗa wa Nana Aisha ce wanda ke kusa da kai a gidanka. To sai ga mutum zai zo social media ya giveaway na 100,000, ga makwabtan shi sun kwana da yunwa. Wannan ai munafiki ne, munafiki ne. Giveaway mafi alherin giveaway da zaka yi shine duk makwabtanka ka raba musu. Kuma na tabbata ƙarya kake ka ce ba makwabta talakawa kusa da kai. Amma sai mutum ya zo social media ya ce na yi giveaway na 100,000, na bayar, na bayar, kuma duk wayanda ya ba mu wayannan dukkanin su kowa na da wayan da zai hau data ya kalli me ke tafiya a social media ko. To ku ji tsoron Allah wajen aikin alkhairin. Da haka sai yake cewa a nan sai ya ce ai sai annabi ya ce, Ibn Umar ya ce annabi ya ce a duniya hulwa khadra, duniya tana da zaki hulwa, khadra kuma koriya ce, tana da ɗaukan ido. Ƙwarai haka ne, duniya akwai daɗi. In ka samu duniya tabbas akwai daɗi, sannan tana da ɗaukan ido. Idan ka ga mutum da mota mai kyau, kaya mai kyau, gida mai kyau, ai akwai ɗaukan ido, mata mai kyau, duka wannan shine khadra din, koriya ce, in ji manzon Allah. Annabi ya ce manik tasaba fiha malam min hillihi, duk wanda Allah ya taimake shi ya samu halal ɗinsa a duniya, wa anfaqahu fi haqqihi, ko kuma ya ciyar da dukiyan cikin haƙƙinsa da Allah yake buƙata, athabahu Allah wa awrasahu jannatahu, Allah zai gada masa da aljanna kuma zai bashi lada, Wa man iktasaba fiha malan min ghairi hillihi, duk wanda ya nemi dukiyar da ba ta halal ba, wa anfaqahu fi ghairi haqqi, kuma ya ciyar da dukiyar ba inda Allah yake so ba da.